A kwanakin baya ne gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da ɗaukar matsaran gari su 500 daga kowace daga cikin masarautu 19 da ke faɗin jihar domin mara wa ƙoƙarin jami'an tsaro a faɗi tashin magance matsalar tsaro da take daɗa ƙamari a wasu sassan jihar. Bayan ƙaddamar da aikin baiwa waɗannan dakaru horo, gwamnatin jihar Zamfara ta kuma tanadi babura 1,500 da motoci 20 ƙirar Hilux don rabawa zaratan da manufar basu sukunin soma wannan aiki gadan-gadan. Gwamna Bello Muhammad, wanda ya ƙaddamar da waɗannan ababen hawa a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, waɗanda ke haɗe da kayayyakin sadarwa na zamani, ya ma ce an tanadi isassun makamai da doka ta aminta da su don rabawa ga waɗannan dakaru don su iya yin fito na fito da 'yan ta'adda da ke addabar yankunan su yadda ya kamata. Gwamnan ya kuma ce an samar da cibiyar kiran waya don gabatar da korafin gaugawa ta hanyar buga 112 kyauta ga jama'a a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Tun farko sai da gwamna ya jagoranci taron majalisar tsaro ta jiha na musamman, inda ya jawabi ga al'ummar jihar nan game da matsayar da aka cimma a lokacin taron. Wannan kuwa ya haɗa da takaita zirga-zirgar babura a wasu unguwannin Gusau, babban birnin jiha, tun daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe, da manufar shawo kan matsalar garkuwa da jama'a da ta yi kamari 'yan kwanakin nan a wannan gari da kewaye.
Sun haɗa da Damɓa, da Mariri, da Tsunami, da Tsauni, da Barakallahu, da Samaru, da Gada Biyu, da Jayau ta Gabas. Duk wanda aka gani ya hau mashin a waɗannan ƙauyukan da muka bayyana na cikin garin Gusau bayan wannan lokacin da aka bayyana, mun umarci jami'an tsaro da su kama shi tare da gurfanar da shi a gaban hukuma. Haka kuma duk wanda aka tsayar ya ƙi ya tsaya, muna umartar jami'an tsaro da su harbe shi, domin wannan ya nuna alamun cewa bai da gaskiya ko kuma shi kan shi ɗan ta'adda ne.
Majalisar tsaron ta jihar Zamfara ta kuma cimma matsayar cewa daga yanzu tilas ne masu gidajen otal su nemi sahihin identity na duk wani da ya nemi masauki a wurin su kafin su saukar da shi. Haka ma majalisar tsaron ta jiha ta cimma matsayar hana kowane irin gangamin siyasa a wannan jiha har sai lokacin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta cire takunkumin yin hakan.
Insha Allah muna kyautata zaton wayannan matakai za su ci gaba da daƙile ayyukan ta'addanci a duk faɗin wannan jiha tamu ta Zamfara. Ina muku alkawarin cewa babu wani ɗan ta'adda ko informer da za a kama ba tare da an hukuntar da shi ba.
Ya ma ce nan gaba kaɗan za a soma gudanar da wata ƙidaya ta musamman a dukkanin masarautu 19 da ke faɗin jihar nan da manufar ƙara bankaɗo irin waɗannan miyagun mutane da ke cikin al'umma. Ya kuma kira ga jami'an tsaro da su ƙara ruɓanya ƙoƙarinsu wajen shawo kan wannan matsala da ke addabar jihar Zamfara. Taron majalisar tsaron ta jihar Zamfara dai na musamman an kwashe fiye da sa'o'i 8 ana gudanar da shi. Jamilu Ibrahim Gusau.